So matashi ne yana ma wasu aiki na kamar gadina haka.
Naji.
So na aikin lambu, Eh, lambu haka.
Wato irin gyaran shuka haka a ƙawata. Yawwa, naji.
Eh, to su suna da wasu 'ya'ya mata, su iyayen matan. So sun haifi 'ya'ya mata.
Wato su waɗanda yake wa aikin kenan?
Eh, amma sun tsaura, sun takura matan cewa ba su fita, ba su zuwa ko ina. Irin tsaron nan dai an sa musu ido sosai.
An sa ido sosai a kansu irin dai wanda iyaye suke yi.
Eh.
Naji.
To ana nan shi wannan yaro sai ya fara haɗuwa da ɗaya daga cikin 'yan matan. Bayan su iyayen sun fita, ashe shi kuma yana kewayawa yana saduwa da ɗayar.
To.
To lokacin da ita kuma ɗayar suke cikin wannan harka, sai ga ita kuma ɗayar sai ta kama su.
Babbar magana.
Ita kuma sai ɗayar sai ta ji tsoro, ita kuma ta nuna cewa ita ma abin da ake mata ita ma sai an mata. In ba haka ba, in ba haka ba za ta tona asirinsu.
To.
To ita kuma yayin da ake cikin yi da suke lalata su da ita ta biyun, sai ga ta uku ta zo. Ita ma ta ukun sai ta nuna cewa ita ma dole sai dai ta tona asirinsu, in ba haka ba ita ma sai an yi lalatar da A Kenya ne.
Amma wani abu awwala ina ya faru haka? Naji.
Can eh, to ana nan dai har ta kai yaran nan gaba ɗaya uku lokaci guda sai suka ɗau ciki.
Subhanallah.
Lallai subhanallah.
Har magana ta kai haka?
Sai suka ɗau ciki lokaci iyayen suka tarke su. Su yaran ba su yi wata baya suka faɗi ga fa yaron da ya aikata musu wannan abu. To abin da ya faru dai shi ƙarshe dai yaron nan ya zo ya rasa aikinsa. Biyu sun haifi mata, ɗaya kuma yaro. To ƙarshe dai su waɗannan matan duk da ya rabu da ai, amma ya kasance shine uban 'ya'yansu, kuma suna ci gaba da tuntuɓarsa, soyayya ta shiga tsakaninsu. Da su duka 'ya'yan guda uku. To kaji abin da ya faru.
Wannan kaga Lalle wannan babban al'amari ne.
Eh, Allah ya kyauta.
Wannan ya zama tsimagiyar kan hanya.
Eh, kuma kaga ya zama darasi musamman ga su iyayen cewa duk yadda kake takura ma yaro, wani lokaci wannan takurar tana iya zama wani abin da zai zo da ba abin kyau ba.
yaro fyaɗe babba. Ƙwarai da gaske. Sannan kuma wani ƙarin darasi akan wannan shine kula da su irin waɗannan masu aiki da ake ɗauka a gida, don wani lokacin za ka sha mamaki yadda ake ba su dama, ka ga suna duk abin da suka ga dama a gida, musamman ma na mu'amala da yara da sauransu.
Yawwa, Amma haka ne tunda su kaga sun killace su, sun keɓe su, to ba lalle ba ne shi akwai wannan mu'amala tsakanin tunda su ba za su sani ba iyayen.
Wai abin da nake so in ce shine duk inda dai aka kai da sa ido dole akwai buƙatar a ƙara ɗin. Tunda kaga su wannan magana ake cewa iyayen suna fita su bar su a gida.
Haka.
To shi kuma a lokacin da yake samun dama kenan. Su kaga kuma in an fita an bar su a gida dole shi ɗin yana nan.
Eh.
Zauna, yi ƙasa.
Me da me kake sha?
Ina shan Colorado.
Me to da me kuma?
Ina shan ice cikin azumi ma ne na sha ice.
To sai me kake sha?
Ina shan sigari.
Aha.
Ina shan
To yanzu me ya faru aka kawo ka nan?
Yanzu.
Mm.
Amma dai
Ga ka a ofis na Civil Defense, me ya faru aka kawo ka nan? Me kai wa mahaifinka?
Hizba dai ko.
Eh?
Hizba dai ko.
Nan ne Hizba?
To shikenan. Me kai wa mahaifinka?
Mahaifina.
Eh, me ya haɗa ku da shi? Eh? Ba za ka ba amsa ba sai na sa jikin.
Ka faɗi me ya haɗa ku da shi.
Mahaifina ni ai mahaifina ai yana aljanna.
Yana aljanna?
Eh mana.
To yanzu me ka buga wani a waje?
Ina.
Yanzu da aka kawo ka nan.
Yanda aka haka nan me ka buga mai?
Eh?
Me na buga mi?
Eh.
Ni na manta yau.
Baka san ma me kai ba? To.
Kai.
Me sunanka?
Ya sunanka?
Sunana Abu Kasim bin Ya'u bin Ibrahim bin Abubakar.
To, duk kai kadai?
Duk kai kaɗai?
Jini kaɗai.
Duk sunanka ne.
Ka Sunayen nan?
Abu Kasim bin Ya'u bin Ibrahim bin Abubakar, ko kuma ka ce min Alkasim bin Ya'u bin Ibrahim.
To yanzu gashi an kawo ka ka cika wa mahaifinka wuka, me za ka ce?
Ka buga mahaifinka wuka, me za ka ce yanzu?
Ni mahaifina yana aljanna yana da.
Yanzu da ka cika mai wuka ya tafi aljanna?
Mana to.
Ni ya kashe shi kai?
Kashe shi wani.
Ok,
Ka kashe shi?
Wanda ya kashe wani.
Dan aljanna ne.
Direct ko bincike ba ka gani ne dan wuta kenan.
Eh.
Ko ba haka?
Yanzu kai da dan wuta ne kai kenan.
Ina gani ka gam cikakke dan wuta.
Cikakken ɗan wuta ne kai?
Mahaifinka kuma dan aljanna ko?
Mahaifina dan aljanna ne.
To yanzu saboda ya shiga aljanna ka tura shi lahira kenan.
Eh mana. Ni ko me zan shiga ni ban damu ba matsala.
To kai me yasa ba kashe kanka kai kanka aljanna ba?
Ni na yi son ubana.
Ka fi son ubanka fiye da kai.
Na son ubana. Shi ma ya haife
Kuma kan iya kashe shi.
To Allah ya kyauta.
Saka ni makaranta. Ya biya mun karatu. Ya mun ƙarshe kuma na zo na gagare, na zama ɗan iska. Har na zo na kashe shi. Kaga ko ai dole Allah ya saka ni. Ko ba gaskiya ba? Ita magana gaskiya ɗaya ce, dole a faɗi.
Ka ce kana sane dai kenan.
Kana sane yanzu ka kashe shi?
Ina sane.
Kana sane?
Ina sanawa na da ban ma ƙarya ne, ofisa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To masha
Sai rocket ne kai.
A grade kawai.